نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، wannan shine darasinmu na 171 a karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyid al-Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Nijar. A yau muna dare na biyu a cikin watan Jumada al'akhira, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, daidai da 20 ko da biyar ne, 25 watan 12 miladiya 2022. Idan ba manta ba, muna dai cikin Kitabu Alqisas, wanda za mu tashi kan hadisai biyu na ƙarshe, hadisi Imran ibn Husayn radiyallahu an. Malai ce an Imran ibn Husayn, an karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Imran dan Husayn, anna rajulan, cewa wani mutum, adda yada rajulin, wani mutum ya ciji hannun wani mutum. Fa naza'a yadahu min famihi, shi wanda aka ciza din sai ya hisge hannun shi daga bakin wanda ya cije shi. Fa waqa'at sanayahu, haƙorin shi na gaba sai suka ainihin suka faɗi. Fahtasamu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi jayayya, suka zo ja Annabi alaihi salatu wassalam. Faqala, sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: ya'uddu ahadukum akahu, ɗayanku zai cije ɗan uwan shi, kama ya'uddu al-fahlu, kamar yadda raƙumi daga cikin, kamar yadda amali yake cizon mutum ko kuma dabba daga cikin dabbobin da suke cizo. Annabi ce: la diya talaka, ba wata diyar da za a baka. Wato kaga shi wanda ya yi cizo din da haƙorin suka faɗi, tsammanin shi sai a bashi diya, kuma ya yi ɓanna, kuma haka yake so a sake bashi diya. Wanda wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a Kitabu Diyat, babu idza adda rajulan fa waqa'at thanayahu, babin da yake bayani game da mutumin da ya ciji wani sai haƙorin shi na gaba suka faɗi. Haka Muslim ya kashi a Kitabul Qasama wal Muharibin wal Qisas wad Diyat da lamba ta 1673. Marwacin wannan hadisi shine Imran ibn Husayn, wanda tarjama shi ta gabata a hadisi na 38. Abinda wannan hadisin yake karantarwa, idan mutum ya zo baiwa kanshi kariya, wani ya kama farmaki ko wani ya biɗi illata ka, wajen kare kanka sai zamanto wancan da kake ƙoƙarin kare kanka da gare shi ya cutu, wannan ba wata diyar da za a ɗora maka. Kamar yadda kuka wannan lokacin da ya ƙoƙarin hisge hannun shi ya ceci kanshi daga bakin wancan ko haƙorin shi, wanda ya zama sanadiyar haɗuwar haƙorin shi.
To kuma sai zaman to Annabi alaihi salatu wassalam ya ce baya da diya. Kamar misali, mutum ne 'yan fashi ko 'yan ta'adda suka tare shi, suka ce su karɓi dukiyar shi yake bayarwa, ko suka so su karɓi ran shi, su illata shi, su kashe shi. Wajen baiwa kanshi kariya har ya samu sa'ar kashe su ko kashe ɗaya daga cikinsu. To a nan ba za ka zo ka ce muna ba, Allah ya ce annafsu bin nafsi, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath, ka ce daga ciki akwai annafs bin nafs. Nan babi ne na addifa, ba kai kariya, babi ne na daf'u sa'il, wanda ya kama farmaki ka ba kanka kariya. To sai dai a babin bayar da kariya, ƙa'ida ta shari'a, wanda bai nemi cutar da kai kaɗai kakan yi ƙoƙarin kuɓuta ne daga sharrin shi. Shi yasa idan muka manta a karatun da muka yi a Ahkamul Jana'iz, mun karanta hadisin da Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa idan mutum ya zo yana so ya karɓi dukiyar ka, kai mai wa'azi, ka ji tsoron Allah, wannan dukiyar ba haƙƙinka ba ce. In ya nemi ya karɓi kuɗinka da ƙarfin tsiya, Annabi ce kada ka bashi dukiyarka, sallallahu alaihi wasallam. In ya yaƙe ka, kai ma ka yaƙe shi. In ya yaƙe ka, kai ma ka yaƙe shi. Idan ka kashe shi, to wuta zai shi, kuma ba wata diyar da za a karɓa. In kuma shi ya kashe ka, to shi kuma abin da ya yi ta'addanci ne, da za a same za a tsayar da haddi a kan shi, da za a same za a tsayar da haddi a kan shi. Kai kuma da ka mutu za ka shiga gidan aljanna insha Allah ta'ala. Amma kaga baka shirya mutuwa ba, to kana ka bashi kuɗin sai ka sanin da kai in baka shirya mutuwa ba kenan. Amma idan hurumin ka ya zo nema, to wannan babu sallama. Kamar yadda muka karanta da kuwa Sharh Sunna, maganar Sheikhul Islam wanda muka kawo da yake cewa idan mutum ya nemi ya alfasha da iyalinka, ko kuma ya nemi ya alfasha da wata muharramarka, to nan kan sai inda ƙarfi ya ƙare. Ba zancen ka ce to shi ke da keke haƙura, abun nan da yan mintuna ne kuma kowa ba zai sani ba. Haka wannan hadisi yana nuna cewa haram yana daga cikin ababen da aka haramta, an haramta cizo. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ɗayan ku zai ciji ɗan uwan shi yanzu kamar yadda amalar raƙumi yake yi. Saboda me? Cizo baya daga cikin ɗabi'un, baya daga cikin kyawawan ɗabi'u. Sannan a wannan hadisi za mu sake sanin cewa haramun ne a cutar da musulmi. Cutar da musulmi haramun ne. Kuma ya tabbata Bukhari da Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Cutar da musulmi haramun ne, musamman irin cutar wanda za ta iya bayarwa zuwa ga illata shi a wata gaba. Ka cije mutum, wani lokaci in cizon ya cizo ga 'yan yatsu, za ka iya cire mai ɗan yatsa, ko kuma za ka iya bar shi da wani tambo a jikin shi ko abin da ya kama da haka. Kamar yadda cikin wannan hadisi malamai suka ce mukan fahimci kuma haramcin mutum ya kamanta kanshi da dabba. Shi yasa Annabi ce kada ɗayan yanzu ɗayan ku zai ci ɗan uwan shi kamar yadda raƙumi, namijin raƙumi, kamar amali ko abin da ya kama daga cikin dabbobi masu cizo kamar jaki da sauransu. To kaga in ka zama to ka siffantar ɗabi'ar cizon mutane, to ka ɗabi'antar da siffa ce ta dabbobi, su ne kake koyo. Shi yasa wurare da yawa za ka shari'a ta yi hanin mutum ya koyi da dabbobi, ko da a cikin sallah. Ina ganin mun taɓa ƙirga ababe guda shidda a cikin sallah wanda dukkan su koyi ne da dabbobi wanda Annabi ya hana alayhi salatu wassalam. Daga ciki akwai mai koyi da dabbobi masu farauta da aka yi, kamar kare da sauransu, wanda in suka zo kwanciya suka shinhiɗa hannayensu, asiba. Kaga wajen sujada Annabi ya hana ka shinhiɗa hannayenka kamar yadda waɗannan dabbobi suke yi alaihi salatu wassalam. Haka ya hana mutum ya yi zaman kare, iqa'un ka iqa'il kal, mutum ya zauna irin zaman kare wanda mazaunanka guda biyu su taɓa ƙasa, ka buɗe cidanunka a tsakiyarsu. Wannan shi ma an hana shi. Na biyu kenan. Na uku, ya hana ka kai koyi da dila.
Cewa ɗayan ku kada ya zo yana sallah ya rinka waiwaye kamar yadda dila yake. Wannan na uku kenan. Na huɗu, ya hana mutum ya rinka sallah ka bubbuga ɗin nan da gauga ka tashi, kamar yadda kaza ko zakara ke kwakwatar abinci, gaggawa gaugawa ɗin nan, irin wanda suke kira sallah mai ƙarfi ba ta jima ɗin nan. A sallar mai ƙarfi haka take, to ba za ta inganta ba ne. Wannan na nawa kenan? Huɗu ko? Na biyar, doki, wanda za ka yi mutum ya zo sallama ya rinka watsa hannu cikin tahiyar nan. Wannan har yanzu akwai, za ka mutum ya yi da tahiya sai ga wani abu haka kamar yana sa kiliyanton, ko kuma ya zo sallama ya haka, assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah. Wannan annabi ya ga sahabbai suna motsa yan yatsunsu, hannayen suna baza su kamar yadda ƙasaitaccen doki yake watsa gundin shi yana daga lokacin da yake tinkahu da sauransu. To annabi ya da wannan. Wannan guda nawa kenan? Biyar. To na shidda, ku cike mu shi. A kada ɗayan ku idan zai je sujada ya gurhwana irin yadda raƙumi yake gurhwana, shine guwanka surgai zuwa ƙasa, wannan a hana shi, hannayenka suke rigai zuwa ƙasa. Wannan guda shida kenan. Dukkan su dabbobi ne da annabi alaihi salatu wassalam ya hana mutum ya koyi da su a cikin sallah. To haka ko da ba cikin sallah ba, ko da a babin ado ne, mutum ya yi ado, kamar yanzu mata da sun waɗansu sun fara wuce gona da iri a babin ado, kaga mutum mace ta yi wani ƙarin gashi na gira ko na ido wanda in ka ganta za ta yi kama da magi, wannan fosil da ake sa da sauransu, wannan baya halatta, haramun ne, saboda a ciki akwai ƙarin gashi, sannan kuma akwai kamantar da kai da dabba. Kai kuma asali dan adam Allah ya girmama ka sama da irin darajar da ya baka, sama da ta dabbobi ce. To a ce ka kuma kana koyan dabbobi, to wannan sai zama to kaskanci ne da walaƙaitar da kai. Sannan wannan hadisin ya nuna idan aka yi saɓani ana koma zuwa ga mailmanta, musamman idan mas'alar sai a dubi mas'alar a kai ta ga waɗanda ta dace. Akwai mas'alar da alƙali ne ke magana a kai, akwai mas'alar da fatawa ce ake buƙata, akwai matsalar da wajen shugabanni ake kai ta. To kowanne sai ya zamanto an kai matsalar inda ta dace kenan. Sannan wannan hadisi yana tsoratarwa game da yawan hushi. Kaga ai abin da zai kai mutum ya yi cizo, to yana ganin an bakanta mai ne. Haka kawai ne mutum ba za a waye gari ba yana cizo. Haka kuma wannan hadisi yana nuna cewa asuli idan aka yi maka laifi ba ka ɗaukar doka a hannunka. Yanzu kaga wanda aka cije ɗin nan ko kawai ai hisge hannun shi, shi kuma wancan sai ga yanzu an mishi ta'addanci tunda an kada mai haƙuri, bai yi yunkurin cewa bari ya rama ba, sai aka yi jayayya aka zo wajen annabi alaihi salatu wassalam. Saboda idan aka bar kowa ya ɗauki doka a hannu, to rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Kowa ma zai yi ta'addanci kan wani, ya ce ai fansa ce ya ɗauka, ko abin da kariya ce yake ba kai shi, ko ramuwa ce yake. عن الحسين ابن أبي الحسين البصري رحمه الله. An karɓo daga al-Husayn a al-Hasan kai. عن الحسن ابن أبي الحسن البصري رحمه الله. An karɓo daga al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri rahmatullahi alaihi, daga cikin tabi'ai. Qala, yake cewa haddathana Jundub fi hadha al-masjid. Jundub radiyallahu anhu ibn Abdullah al-Bajali ya ce ya ba mu labari a cikin wannan masallacin, a cikin wannan masallacin. Yake cewa Jundub da ya gaya musu wannan cikin wannan masallaci cewa ma nasina minhu hadisan, kuma ba wani hadisin da Jundub ya ba mu wanda muka manta da shi, wato mun haɗa hadisan da kyau. Wa ma nakhsha an yakuna Jundubun kadhaba ala rasulillahi alaihi salatu wassalam. Yace kun ba ma jin tsoro a ce wai Jundub ya yi ma annabi ƙarya alaihi salatu wassalam, saboda sahabbai ba a san su da ƙarya ba. Yace qala Jundub yana cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa kana fi man kana qablakum, Ya kasance a cikin al'ummar da ta gabace ku an samu rajulun bihi jurhun, wani mutumin da ya samu jimuwa, ya samu jimuwa, ko dai an soke shi ko abin da ya kama da haka. Fajazi'a, sai ya yi raki, ya kasa haƙuri. Fa akhadha sikinan, sai kawai ya ɗauki yuƙa. Fajazza biha yadahu, kawai sai ya yanke hannun shi. Ya ce wani ma ya sara hannun ko ya yanke shi ma kowa ya huta, maimakon wannan ƙurshin da ke damuwar shi. Fama raqa addamu hatta mata, jinin yayi ta zuba, jinin bai tsaya ba har sai da wannan bawa Allah wannan ya zama sanadiyar mutuwar shi. Qala Allahu azza wa jalla, sai Allah madaukakin sarki yake cewa abdi badarani bi nafsihi, bawa na yayi yunkurin riga na akan ran shi. Haramtu alaihi aljanna, da haka na haramta mishi shiga aljanna. Wato bai jira ba irin abin da Bahaushe ke cewa mutuwar Allah da annabi, bai jira irin wannan mutuwar ba. Yawa shi ya kasa haƙuri sai gaugawa ya kashe kanshi. Wannan hadisi din al-Imam Bukhari ya kashi a Kitabul Jana'iz, babu ma ja'a fi qatilin nafsi. Haka ya kashi a Kitabu Ahadithil Anbiya, babu ma dhukira an bani Isra'il. Haka Muslim ya kashi a Kitabul Iman da lamba ta 1000, da lamba ta 1000, lamba ta 181, 180 zuwa 80 zuwa 81. Wanda ya rawaito wannan hadisi shine Jundub ibn Abdullah al-Bajali, wanda tarjama shi ta gabata a hadisi na 145. Amma al-Hasan ibn Abi al-Hasan shine al-Hasan ibn Yasar ibn Abi al-Hasan al-Basri Abu Sa'id, wanda yana daga cikin manya-manyan tabi'ai shahararru a ilimi, shahararru a ilimi, har ma ta kai da malamai su rubuta littattafai domin tarjamar shi, littattafai wanda suke masu zaman kansu. Shi kuma wannan hadisi abin da yake tattaunawa a kai mafi girma abin da ke ciki shine bayanin haramun ne mutum ya kashe kanshi. Duk wanda ya kashe kanshi to ya je wa kanshi a barazana, ya je wa kanshi a bala'i da tashi hankali, saboda wannan kabira ce daga cikin manya-manyan zunubai. Tun da gangar jikinka, duk da za ka ce jikinka ne, gaɓoɓinka ne, da abin da ya kama da wannan, to baya halatta ka yi tasarrufi wanda yake na haramun game da jikinka. Tunda ai kes ɗin jikinka, gangar jikinka ba naka ba ne, Allah ne ya halicce shi, na Allah ne. Ran da aka busa maka ba naka ba ne, na Allah ne madaukakin sarki. To shi kuma ya haramta ma ka kashe kanka. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunanku, Allah Ubangiji ne mai tausayi mai jin kanku, da haka ya haramta muku kashe kanku. An fahimci wannan? Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda ya kashe kanshi da wani abu, gobe kiyama za a yi mai azaba da irin wannan abu. Wanda ya sha guba ya kwankwada ma kanshi ya mutu, ko ya ɗauki wata yuka ya ɓurma ma kanshi, to gobe kiyama cikin wuta za a yi mai azaba ta yadda za a ba shi yuka ya ta ɓurma ma kanshi. Duk yadda duniyar nan ta yi maka zafi, kawai ka haƙura mala. In ka kashe can can sai ta yi matse ma sama da nan. Eh, ba tsanani ne ya sa mutum yake ganin bari ya kashe kanshi ba, tsammanin shi wai ya huta, to bala'in da zai haɗu da shi ya yi na farkon yawa. Ha?
Ko dan susi.
Shi daɗin kenan. Wai mutum yana ganin damuwa ce gare shi, wani zai ga talauci ne ya mai yawa, ko wani abu ya faru a gidansu, ko wani abun damuwa, ko wani abun bakin ciki. Wani ma ko mace ya rasa kawai shi kenan. Eh, wani ma ko mace ya rasa kawai shi kenan. Wata ma kawai in ta rasa samari shi kenan. Sama da shekaru 15 da suka wuce, akwai ta taɓa zuba ma kanta ruwa abun nan man fetur, ta zuba ma kanta essence, ta keta ma kanta ashana. Wai kun san saboda me? Wai saboda Kusa a shekaru, a waɗannan shekaru ana yayin shekaru 15 kai kusan shekaru 20 ma za a ce. A lokacin ana yayin harkar orchestra da gitar ɗin nan. In akwai aure a gayyato masu kiɗa da gita. To wai sai aka kira sunan samarinta da wata samarinta aka kira da wani aka haɗa shi a waƙa. Ka san mawaƙi da shidanci. Wa shu'ara yattabi'uhumul ghawuna. Alam tara annahu fi kulli wadin yahi, duk wani kware sai gayi sun gangara. To sai gangara a kwaran haɗa waccan wata budurwa da samarinta kawai ta abun ya mata zahi. To in ma yana soyayya da wata, me ma unhwanin ta rayu kawai ta shi ta bambaɗa makanta isons sai ta mutu. An fahimci wannan? Kissar tana da tsawo, dan mu ba kussa su ba ne, da na ba ku kissar gaba ɗaya zaka sha mamaki. Akwai tausayi, akwai bakin ciki cikin kissar. Tun da fa ya je ma ya tsaya kanta bayan ta ƙone ta ce a uban da ya kai ta. Kuma ita kuma ba su abin da take sai sunan shi kawai take kira. Malam sai da aka hada da 'yan sanda aka zo da shi dan ya zo ya ganta. Shi ma kuma daga can ya tsaya ya kalle da ɗan duddube ce to gani. Sannan kuma ya juya baya ta yi. To kaga yanzu waye asara? Ka kashe ranka kawai saboda wani. Galibi irin wannan ya yi yawa a ƙasashen turawa, in mutum shi duniya ta matse mai. Kawai sai kayan a zo sai a isko ya rataye kan shi. Wai shi yana ganin can tahina. Allahu ta'ala al-musta'an. Shi yasa ku dubi shari'a yadda take da kwaɗayin kiyaye rai. Ba wai abin da zai kashe ka ba kana da tabbaci, ko abu za ka yi wanda ka ji tsoron mutuwa, to an hana ka yi shi. Lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya tura su Amr ibn al-As a wata mission, a wata tahiya, ya ce ma tawagar, Amr ibn al-As shine shugabanku. Da suka zo wani wuri sai ya kwanta ya mafarki, jaraba ta kama shi, ga kuma sanyi, lokacin sallar asuba kuma yayi. Sai ya ji tsoron in ya mutu kada ya rasa ran shi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam, sai Abu Amr ibn al-As sai ya taimama, ya yi limanci, ya yi sallah. Abokai suka ce to kai ka ce ka sa janaba ta kama ka, ba ka iya wanka, kuma ka yi taimama ka ba mutane sallah. Ya ce haka kawai, in kun za ku bi ni ku bi ni. To tun da Annabi ya naɗa shi a matsayin shugaba ba son saba mishi. Lokacin da aka dawo gida suka gaya ma Annabi, sai Annabi ce a kira shi alaihi salatu wassalam. Da aka zo sai ya ga cewa ga abin da ya faru. Za ka ce mi yana ka wanka? Ya ce wallahi na tuno da maganar Allah da ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe kawunan ku, Allah ubangijin ku ne mai tausayin ku. Da haka shikenan sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙyale shi. Da haka kaga wannan duka ya nuna mai mahimmancin kula da rai. Bal musulunci akwai abubuwan da ake ce ma ad-daruriyatul khams, ababe guda biyar wanda su ne gimshiƙai wanda musulunci ya zo ya kare. Daga cikinsu akwai annafsu, akwai rai. Shi yasa a mas'alar rai musulunci baya sassauci a kanta, babu sassauci. Dole dan dole ne a tsare rai. Shi yasa yana daga cikin ababen da musulunci yake karewa annafsu, kula da rayukan mutane, kada a bar rayuka su rinka barewa, ana kashe mutane, ana zubar da jini. Wannan shari'a ba ta yarda da shi ba. Fatawa waɗansu suka taɓa yi, mutum ne kan shi Yahudi ya samu matsala kamar yadda yake a cikin Sunan Abi Dawud, sai kuma janaba ta kama shi, sai ya zo ya tambayi waɗansu a zamanin Annabi ne alaihi salatu wassalam, ya zo ya tambayi waɗansu fatawa, ya ce wallahi gani kaina ya hude, janaba ta kama ni, ina tsoron yi wanka. Suka ce ina, ai sai ka yi wanka. Wa in kuntum junuban fatahharu. Allah ya ce in kuna janaba kawai ku wanka, kawai wanka za ka yi. Faghtasala famat, yayi wanka sai wanne zan dalilin ajalin shi. Sai manzo Allah ya ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, Allah ya kashe su. Kaga mai dan ya nuna abin da suka yi na fatawan nan bai dace ba. Yace inna ma shifa'ul 'ay as-su'al, maganin rashin sani jahilci, maganin shine tambaya. Halla sa'alu idh lam ya'lamu, me yana so su yi tambaya ba da yake ba su san dokar ba. To kaga wannan fatawa suka yi ko mutum guda ya mutu.
To ina ga wanda zai fatawa ya ce kowa ya hito, ya ce ku yi zanga-zanga, tsuru irin fatawar su Kardawi, ce ku hito in kun mutu shahidai ne. Sai ga an zo an yi zanga-zanga an kashe mutane, sai ga wani shaidani ya hito ya ce to yau an samu shahidi 10, ya ma ba su shahada. Kana da shi da tikitin shahadar gobe kiyama da zai shigar da su aljanna. To da haka ne wannan hadisi yana kunshe da waɗannan. Sannan kuma yana daga cikin abubuwan da wannan hadisin ke nunawa cewa musulmi ka zama mai haƙuri kan bala'in da Allah ya jarrabe ka da shi. Annabi alaihi salatu wassalam ko addu'a ya hana kai addu'ar Allah ya kashe ka. Ka sa ko wanda in ta matse mishi ya shiga kunci sai ya ce shi da ga rayuwa ma ƙara mutuwa. Ya ce shi wallahi da ma ya samu da ma a ce ya mutu ya bar duniya. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa la yatamanna yanna ahadukum, kada ɗayanku ya gurici almaut, mutuwa, li durrin nazala bi, saboda cutar da ta same ka. In ya zamanto dole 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 sai ka yi addu'a, to annabi ya ce ka ce Allahumma ahyini idza kanat alhayatu khairan, Allah ka rayar da ni idan rayuwar ce alkhairi gare ni, wa tawaffani, ka karɓi raina, idza kanat alwafatu khairan, idan ya zamanto mutuwa ita ce alheri gare ni. Kaga nan zaɓi ka nema a wajen Allah cewa in rayuwar ce mai alheri Allah ka rayar da ni, idan rayuwar ce ba mai alheri ba to Allah ka karɓi raina. Da kada mutum ya zamanto baya da juriya kan jarraba da Allah madaukakin sarki yake jarrabar mutum.
Wasu kuma kisar Maryam suke ɗauka, saboda shi suke buga dalili da shi.
Ƙissar Maryam wadda ta ce me?
Eh, ake cewa inda ba nasiya mansiya.
Ya laita ni mitu qabla hadha.
Haza.
Ita me yasa take haka? Ita Maryam lokacin take cewa mitu qabla hadha, ina ma dai a ce na mutu kahin wannan abun ya samu. Abu ne take yi wanda zai iya taɓa mutuncinta da addininta. Ba wai matsala ba ce haka ta rayuwa, talauci ya ɗan dame ta ko ta yi ɗan rashin lafiya ko abin da ya kama da haka. Sannan kaddara ma ko da wancan babin ne, Maryam abin da ta yi shar'u man qablana, abu ne wanda na mutanen da suka gabace mu. To mu kuma a tamu shari'ar annabi ya ce kada kai, ba shi kenan ba. Yawwa, dama ai ka'idar a wajen malamai ita ce shar'u man qablana shar'un lana idza lam yarid fi shar'ina ma yadullu ala khilafi. Shari'ar wanda suka gabace mu ana aiki da ita, amma in shari'ar mu bata zo da abin da ya rusa ta ba. An fahimci wannan? To sannan kuma wannan hadisi din yana nuna cewa sahabbai a cikinsu babu makaryaci. Wannan shine shaidun da waɗanda suka rayu da su suka bayar. Kaga shi dai wannan tabi'i ne, Al-Hasan ibn Abil Hasan Al-Basri, ya ba da wannan shaidu, ya ce ba su tsora a ce Jundub ya yi ma annabi kariya, saboda sun san me ba makaryaci ba ne. To kaga waɗanda suka rayu da kai su suka yi sanin ka sama da kowa. Amma sai ka samu wani a karnin nan na wajen 15, sai ga isko yana tugumar sahabbai da abin da wanda suka rayu da shi sun barantar da su da gare su. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna cewa ya halatta a ba da labarin wayanda suka gabace mu in dai akwai wa'azi da abun lura a cikin shi. An fahimci wannan? In kuka lura Ƙur'ani mai girma, malamai sukan ce ababe guda uku ne cikin shi: ko dai bayanin tauhidi da aƙida, ko kuma bayanin hukunce-hukunce, abin da ya hukunce-hukuncen sallah, tsalki, azumi, zakka, hajji da sauransu, ko abin da ya shafi labaru. To ƙur'ani da yake ba da labari, ba wai yana ba da labari ne a babin kawai a sha labari a shi daɗi kawai. A manuwar daga cikin manuhohin shine idan an baka labarin mutumin kirki, to ana son kai koyi da shi, ka bi irin hanyar da ya bi. Idan an baka labarin mutumin banza, irin su Abu Lahab, irin su Fir'auna, irin su Hamana, irin su Ƙaruna da makamantansu, to so ake kada ka bi abin da suka bi. To kuma ana karantar da kai cewa in kai irin abin da suka yi, ga irin sakamakon da za a iya maka.
To wannan shine ma'anar ba da wannan kissoshin. Ba wai manufar kawai a baka labari ne ba ka yi dariya ko a ɗauke ma kewa ko a'a kawai dai a yi ta baka labari, saboda ɗan adam yana son jin labari. A gani ko ba haka ba? Ɗan adam yana da shauƙi na in ka ɗora mai labari, shi ya za ga in dai kana ba shi labari kana iya wasa ma da hankalin shi. Ba ga yan fina-finan nan ba yadda suke wasa da hankalin mutum. Duka duka fa abu ne mutum yake so ya gai wanda bai wuce minti, in ka gaye shi ne bai wuce minti 1 ba ka ba da labarin gaba ɗaya, amma sai a yi awa 100 da wani abu ana jan shi, kai kuma kana nan kana ta kallo, ana ta ɓata ma lokaci, ana ta sha. Kawai wani ne ya uwar shi ta mutu yana ɗan ƙarami, ya taso hannun kishiyar uwar ta azabtar da shi, daga baya ya yi kuɗi ya ɗauki nauyin ta, bakin labarin ke ga sai a yi ma awa guda. Ba shi kenan ba, bakin labarin ke ga sai a yi maka awa guda ana maka wasa da hankali. A koko a wani ne ya taso bai san wani ɗan shi ba ne, ya yi ta kaza kaza, sai daga ƙarshe ya gane ɗan shi ne, bakin labarin ke ga sai a yi shekara 2 ana shan wannan ƙissar. Shi mai shan ta aljihun shi na ta cika, kai kuma kana kwasar zunubi, kana hasarar kuɗinka, kana ɓannan lokacinka kuma. To idan labari mutane ke so, ku rinka karatun Ƙur'ani, ku rinka karanta littattafan da malamai suka rubuta masu tarihin salihai, irin su misali Siyaru A'lamin Nubala, ko Albidayatu wan Nihaya misali, ko Qisasul Anbiya na Ibn Kathir, ko ka ɗauki tarihi na sirar Annabi alaihi salatu wassalam, wanda wannan zaka karanta ne ka amfana, ka san mutanen kirki, kai koyi da su. Ba wai ka zo ka zauna kana ta kallon Indiya ko kana fina-finan Turkiya ko waɗannan masu fina-finan Hausa ko sauransu, wannan kawai lokacin kake batawa. To a wannan hadisi kun ga Annabi ya ba da labarin wani daga cikin Banu Isra'il alaihi salatu wassalam. To amma ba da wannan labarin me maslahar shi? Shine dan a nuna maka munin ka kashe kanka, da a nuna munin ka kashe kanka, ko da da sunan addini ne. Kun san akwai masu yan kunar bakin wake ko? Kunar bakin wake haramun ne a musulunci. An fahimci wannan? Kunar bakin wake haramun ne a musulunci, musulunci bai san shi ba. Galibi wanda suke cewa ƙunar bakin wake ta halatta suna kawo kissa, suna kawo hujja da kissa da ta faru a zamanin lokacin yaƙin Musailima, wanda ɗaya daga cikin sahabbai ne ko ɗaya daga cikin tabi'ai ya ce a jefa shi a cikin ganuwar da suka ja suka ruhe, aka ɗauke shi aka jefa ya ta yaƙi har ya buɗe ƙofa. Sai su ce kenan kaga wannan ya nuna ya halatta ka ɗaura bom ka je ka watsa kayarai. Yanzu ina alaƙar wannan kissar da ɗaura bom ba a kashe kai? In ka ɗaura bom in ka tayar da shi kusan yaƙini ne za ka mutu. Haka ne ko ba haka ba? In dai ka tada shi da kanka za ka mutu. Amma shi wancan da ya ce a jewa shi babu yaƙinin zai mutu, kuma dalilin shi ne bai mutum ba. An fahimci wannan? Shi yasa al'allama Abdul Muhsin Al-Abbad ya rubuta risala Iqra masiraka qabla an tufajjir. Karanta makomarka kayan ka mutu, kayan ka je ka fasa bomba din, to karanta makomarka ita ce jahannama. An fahimci wannan? Da haka duk kasusuwan da kuka yi, waɗansu malamai suka yi kudar bakin wake aka yi ta kuzuzuta wannan kuskure ne, ya saba manhajin Ahlus sunna. Fatoyi ne na al-Ikhwanul Muslimun, fatoyi ne na khawarijawa wanda su suka hargitsa matasa domin aikata wannan. Shi ne suke cewa al-hizamun nasif da abin da ya kama da haka. Sannan labarun Banu Isra'il, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce hadithu an bani Isra'il wala haraj, ku ba da labarin Banu Isra'ila ba damuwa ba kunci a cikin wannan. Shi yasa an ka kalli malaman tafsiri za ka sukan kawo Isra'iliyat, bal ma za ka iya cewa kusan al-ijma'ul amali na malaman tafsiri ya tabbata kan kawo Isra'iliyat. In ka ɗauki tafsirin Ibn Jarir da sauransu. To waɗannan Isra'iliyat ɗin da ake kawowa, waɗannan Isra'iliyat da ake kawowa, malamai suna kasa su ne gida uku. Duk in aka ce Isra'iliyat, nisba ce zuwa ga Isra'il, wato labarun Banu Isra'il wanda ya tabbata, wannan ka gaishe ba matsala ba ce.
Kamar yanzu wannan kaga hadisi ne a Bukhari da Muslim, kuma Isra'iliya ce, labari ne na Banu Isra'il. Ha, kamar misali mutanen guda uku suka shiga kogo, yana cikin Bukhari da Muslim, labari ne na Banu Isra'il. Abin da ya faru na kissar gulam, kissar ashabul ukhdud, labaru ne na Banu Isra'il, kaga Qur'ani an gaye shi. An fahimci wannan? To wanda ya zo a tabbace shari'ar mu ta tabbatar da shi, ko kuwa ta ɓangaren riwayar hadithin ma ya inganta, ko kuwa su Banu Isra'ila din masu karanta littafansu ahlul kitab suka ba da wani labarin da ya dace da abin da ya zo Qur'ani ko sunna, ba da wannan labarin ko gayin wannan labari baya da laifi. Haka duk labarin Banu Isra'ila wanda muka ga cewa yana cin karo da shari'a, to wannan haramun ne mutum ka yada shi. Kamar irin labarun da za ga ana rawaitowa wanda akwai cin mutuncin annabawa a ciki, kamar kissar da ake yada game da Annabi Dawud, waɗansu kissoshi da wasu inganta ba, ko waɗansu kissoshi da ake yada game da Annabi Sulaiman, ko da ake yada game da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda a cikinsu ma za ga akwai taɓa hatta matsayin annabtar. To irin waɗannan kissoshin haramun ne ma ka yada su. Duk da za ga waɗansu malaman tafsiri sukan yi kuskuren su kawo su kuma su yi shiru a kansu. Amma yanzu ka ɗauka irin su Ibn Kathir, in ya ka Isra'iliya wani lokaci za ka ya tsaya ya naƙadinta, zai ga cewa wannan bata inganta ba, ko wannan bata tabbata ba, ko wannan ta saba ma Qur'ani, ko ciki akwai taɓa mutunci da darajar annabawan Allah. To irin wannan, ko a'a a littattafansu ne muka suna gayin waɗansu ababen da sun ci karo da shari'ar, to a nan ba za mu gaskata su ba, wato ba za mu karɓi waɗannan ababen ba mu yi aiki da su. Ko kuma ya zamanto na uku kenan, labarin Banu Isra'il da muka samu ba mu san ingancin shi ba, ba mu da kuma dalilin da ke karyata shi. To wannan shine hadithu an Bani Isra'ila wala haraj. An fahimta? Wannan baka karyata shi, baka gaskata shi, sai dai ka ce ya zo a labarin Banu Isra'ila cewa kaza, shikenan. Baka gaskata ba, baka karyata ba. Me yasa ba za ka gaskata shi ba? Saboda baka da tabbacin inda gaske ne. Me yasa ba za ka karyata shi ba? Saboda baka da dalilin da ke karyata shi. Na haka sai ka bar shi haka. Wannan shi ne abin da ya shahi labarin Banu Isra'il. Duk da yake gaskiya mas'alar Isra'iliyat mas'ala ce sosai wadda malamai suna tattauna ta, wanda kaga ta babin tafsiri akwai malaman da mawkifin da suka ɗauka game da Isra'iliyat ba su kasu ma ne gaba ɗaya, waɗansu malaman kenan. Waɗansu kuma sukan kasu su yi shuru, ba su cewa komai. Waɗansu kuma in sun kawo sukan tsaya su yi naƙadi. Shi yasa malamai suka rubuce-rubuce akan wannan, al-Isra'iliyat fi tafsiri wal hadith, al-mawdu'at, al-Isra'iliyat wal mawdu'at fi kutub tafsir, da abin da ya kama da haka ne tawai da dama da malamai suka rubuta, wanda wannan galibi ana tattauna shi ne a babin abin da ya shafi usulul tafsir ko abin da ya shahi ulumu alquran, saboda matsalolin da suke da alaka da tafsirin Qur'ani. Sannan kuma wannan hadisi din na daga cikin abubuwan da za mu samu a ciki. In ka zo riwayar hadisi dole ka yi taka tsantsan, ya zama to kana riwaya ne daga mutumin da yake amintacce, ba wani mutumin da yake makaryaci ba. Sannan a cikin wannan hadisi akwai ababe guda biyu wanda wani za su iya mai ishkali. Da Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa Allah ya ce badarani abdi, bawa na ya riga ni bi nafsihi da ranshi. Wala Allah wani zai fahimta ce to kenan kamar wannan ya nuna kwanan shi bai kare, Allah bai kai bai sa mai lokacin da ya kayyade mai bai kai ba ne, bawan ya riga shi ya kashe kanshi. Ba haka ake nufi ba. Ba ana nuhin ajalin shi bai kare ba, a'a ajalin ya kare, amma abin da yasa Allah ya gaya mai haka saboda shi ya mubasharanci sabab din, shi ya zamanto sabab, bai jira mutuwar ta zo mishi ba a bisa kan hanyar da kawai malakul mota ya zo ya karɓe shi, a sai ya zamanto shi ya janyo, shi ne sabab din. To shi yasa aka siffanta shi da cewa ba darani bi nafsihi. Abu na biyu cewa haramtu alaihi aljanna, an haramta mishi aljanna. Me ake nufi da an haramta mishi aljanna?
Haramta mutum aljanna haramtawa iri biyu ce. Akwai wanda an haramta mishi aljanna har abada ta yadda ba zai ganta ba, wanda wannan wanda ya mutu kan kahirci kenan. Wanda ya mutu kan kahirci ko ya mutu kan shirka, wannan kam shi aljannatu alaihi haramun abadal abidina. Aljanna ta haramta gare shi har abada. In akwai gaba ga abada ma, to har can ta haramta gare shi. Amma akwai at-tahrimul mu'aqqat ko al-muwaqqat, haramci na wani lokaci. Shine idan mutum ya mutu yana musulmi amma ya mutu da wata kaba'ira, kamar shi ya kashe kanshi misali, ko kuwa a ya mutu mashayi giya ko dan caca ko abin da ya kamata haka, da aka yi mai hisabi bai samu an yi mai, bai samu tsira ba, zunuban shi miyagu suka rinjayi na alheri, bai samu ceto ba, bai samu gafarar Allah ba, sai a kai shi wuta. To kaga a wannan lokacin da yake zaune a wutar, a lokacin aljanna haramun ce a kai shi, zuwa lokacin da za a ga mai azaba gwargwadon lokacin zunuban shi, to sannan sai a ciro shi saboda imanin shi a maida shi aljanna. Kaga wannan ba haramtawa ba ce hatta abada. An fahimta? Wanda aqidar Ahlus Sunnah wal jama'a, mai kaba'ir bai dawwama a jahannama, mai kaba'ir bai dawwama a jahannama daga cikin musulmai. Duk da cewa wani zai iya cewa to Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Haka an ce khalidan fiha. Me al-khulud? Wannan Musa bayani akai. Wadansu malamai suka ce al-khulud nan shine tulul mukth, zai jima a wuta, kamar yadda akan sa ma yaro suna Khalid. Me ake nufi da wannan? Ba ana nufin yadda goma ba kai ya mutu, a ya samu tsawon rayuwa ake nufi, shine al-khulud nan. Wadansu suka ce a fa jazaohu jahannamu khalidan fiha, nan ana maganar wanda ya kashe mumini kuma ya halatta kisa din, sai zamanto ya halatta haram. Shekul Islam kuma yana cewa duk malaman musulunci sun yi ijma'i cewa duk lokacin da mutum ya haramta halal ɗin da malamai sun yi ittifaƙin halaccinta ko haram ɗin da malamai sun yi ittifaƙin haramcinta, to sai kai ka halatta, to mutum yakan yi ridda. Kenan in ya halatta cewa ya halatta mutum ya kashe kanshi ko ya halatta mutum ya kashe wani, to wannan sai zaman to mai khalidan fiya li annahu kafirun, saboda al-kufru. Wadansu suka ce a khalidan fiya abin da ya cancanta ne, wanda duk ya kashe mumini ya cancanci a dawwamar da shi a wuta. To sai dai mumini yana da wani alkawari a wajen Allah na ba zai dawwamar da shi a wuta ba, amma sakamakon kai wanda mutum ya cancance shi da ya kisa shi da dawwamar da shi wuta. Shi yasa a ayar ma aka ce jaza, sakamakon, wato wanda ya cancanta kenan. An fahimci wannan? To wannan dai sai zama to a ciki akwai raddi ga Mu'tazilawa da kuma Khawarij, wanda su a wajensu wanda ya aikata kaba'ira kawai, Khawarij da Mu'tazila suna ganin cewa mutum zai dawo mana jahannama kawai a lahira khalidan fiha. Sannan a cikin wannan hadisi akwai ababen da ya kamata mu ƙara a babin ƙara bayyanar da matsalolin. Akwai yadda ya kamata a mu'amalanci mutumin da ya kashe kanshi ko ya mutu yana kaba'ir. Duk wanda ya shahara da fasikanci, to in ya mutu ahlul fadli, ma'abuta daraja da falala, to ba su halartar jana'izar shi. An fahimta? Sai a nemi fasikai ire-iren shi da sauran, sai a ce to gashi naku ne dama, ku je ku binne abinku. An fahimta? Ko mutum ne mutu kan biɗa, wanda an san shi mai kira ne zuwa ga biɗa, ya shahara da ita, ko da istighfari kada ka hito a baina jama'a kana roƙon mai gawara, sai dai ka yi ta sirrin a ɓoye. Saboda me? Saboda kada mutane su ji ana mai addu'o'i ana roƙon mishi gafara, su ga su ƙara roƙo cewa ashe ma kamar malamai ma sun yarda da abin da ya mutu a kai kenan. An fahimci wannan? Kamar yanzu misali shahararren mawaƙi ya mutu ko shahararren mashayi ya mutu, to wannan kada ka je jana'izar shi, kuma kada ka hito baina jama'a ka yi ta Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu, ya taba ka ce ai musulmi ne. A yanzu nan ba ana tattauna halaccin a yi mai addu'a ko bai halatta ba, wata maslaha ake kallo kuma.
Shine akwai hanyoyi da ake bi a yi ma al'umma wa'azi. Na daga ciki, idan mutane suka ga mutum ya mutu da sabo, an ƙaurace ma gawar shi, an ƙito a mai addu'o'i, to wannan na iya zamantowa dalilin da ke sa wani ya wa'aztu, ya shiryu, ya fahimci gaskiya domin ya ainihin bita. To ina ganin ne ya kamata mu kwana. A darasi mai zuwa gobe kenan insha Allah ta'ala sai mu tashi kitabul hudud. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
المكان.